Soyayya to dama can mutum ɗaya yake so, bai cika soyayya ba, wannan so ne. Soyayyar da ba a iya ƙwace ta dama soyayya ce.
Dukansu biyu kenan suna ciki.
Yawwa, but ana ciki, amma idan aka ce so, to mutum ɗaya yake yin ta. Shine kawai zaki ga a ce to ai an ta yi sike wani ta karɓa, ko kuma ya yi sike wani ya karɓa mata. Dan zaki ga mutane da yawa, wani daga ya raka shi taɗi sai ki ga yarinyar ta ce ai abokin shi take so kuma za ta aure shi.
To yanzu da ka kawo ma wannan magana, me ke kawo haka?
Eh to, wasu irin kamar yadda kika magana ɗazu cewan akwai wani tana son wani abu ne kawai a jikin namiji ko wani bukatanta, to shi ake yin wannan.
To in ya zo da abokin shi, ta ga abokin ya fi wancan, sai ta gudu.
Yawwa, to dama kin ga wannan ba soyayya ba, wannan so ne.
Eh to ai su ma akwai mazan da su ma idan suka je kai gabatar da su sai su canza ga ainihin budurwar, sai su koma wurin ƙawarta.
Eh to kila nan in kin ga an yi haka, kila ba ta furta mai kalaman soyayya kamar yadda yake ba furta mata, kuma ba ta ɗawainiya da soyayyar shi, to kila ya ga wancan za ta iya ɗawainiya da soyayyar shi. Dan soyayya ana ɗawainiya ne da ita.
To fa, so da dama a matsayinka dai na marubucin, ina so ka ba mu masu kallon mu haske a wannan. Zaka ga farko a lokacin da aka haɗu da juna, soyayya ta ƙullu. Zaka ga kowa na son kowa. Idan ana tafiya ana tafiya, sai ka ga soyayyan nan wasu nasa yana komawa kaman ƙiyayya. Shin me ke kawo wannan?
Wannan in kin ga ana haka, rashin faɗawa juna gaskiya ne. Idan soyayya akwai ƙarya, dole za ki ga ana cikin tafiya zai rabu. Soyayya da ke ci gaba kuma ana faɗawa juna gaskiya. To shi ne.
Shi ne kawai dalilin da ya sa.
Eh, dalilin ke.
To don wannan da dalilin da yasa na kawo wannan point din, so da dama abin da yake sa wasu suke cire soyayya a cikin rayuwansu, da har kaji ina faɗa na nace akan cewa wataran ana nan za a kai matakin da soyayya za ta kusan mutuwa gaba ɗaya. Saboda ana cikin tafiya kana son mutum yana son ka, sai ka ga soyayyan yana raguwa a hankali, kuma sai ya koma kaman ƙiyayya. Za ka ga mafi yawanci a mutane idan aka yi aure irin na soyayya, wani shekara ɗaya, shekara biyu, sai ka ji mata tana cewa ai ta lura miji yana mata baƙin ciki. Sai ka ga shi ma miji yana cewa na lura ba ta son ci gaba na, kila ma tana min addu'a in ƙara talaucewa da sai abun ya ta baka mamaki. To wai da haɗa ku aka yi ko kuka haɗa kan kuka fahimci juna kuka shiga soyayya?
Eh, ba su gina ta a hanya ne na ƙwarai ba.
To.
Eh, shi sa ake samun wannan.
Na'am.
Amma soyayya idan aka gina ta a tsari, to za ki ga ba za a taɓa gajiya da juna ba. Za ki ga ai shi sa za ki ga Turawa, za ki ga ko zai fita ne, gashi matan ta tsufa, za ga ya ce, "A to darling, I love you, fine." Za ki ga ana faɗa wa juna.
Na'am.
Amma to idan ba a faɗi ba a gina shi a tsari ba, za ki ga ana yin faɗa.
To yanzu a matsayinka na marubuci, zan so ka haskaka mana da ni da masu kallon mu gaba ɗaya, shin ta yaya mutum zai gina nashi? Saboda na tabbatar da akwai wanda kila ba a gina da kyau ɗin ba. Shi yasa ake ganin cewa lallai wasu za su dina, domin wasu sun ma tafi yaji, wasu kuma ma daga yajin sun ƙi dawowa kan soyayya.